Da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba. Gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba, gidan da ba na tabbas ga zama ba. Ni ban ga mai mutunci a ciki ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. To, alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka, na gode wa Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gida na gyara shi. Tsaf, na tarwatsa kowa. Na mulmule shi da siminti tas, babu ƙasa ko kaɗan. Gida ya yi kyau. Daidai gwargwado. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Kuma na yi wance kale, na yi facaka, na wance ne mutanen cikin gidan. Saboda ba zan ɗauki wannan ɗabi'ar na ni da gidana, ni na san zafin da na gina gidan nan. Amma wai ɗan haya zo sai ya ce sai ya zaƙe. Kwana kiɗa a cikin gida, sai ka ce gidan dujan? Sai ka ce ƙanin ubana? A cika min gida da daddare da kiɗa, sai an magana a ce aikin DJ na je na yo na dawo da daddare. Ana min rashin kunya. To ta ƙare, na yi waje da shi. Aka zo kan wancan bai rabi ya ƙazama mai fitsari a ko. Haka ce jariri ya fitsari a ko. Ko yanzu ai amfani ake da famfas. Zamani ya zo na famfas. Amma da yake tsohuwa ajiya ce, tsohon waje ne kuma ba a saba ba. Don haka he ga ban ɗaki, ba za a zo ban ɗaki a fitsari ba, a'a. He ki aje ho a tsakar ɗaki, tsakar wai ke uwa tsoro, ita ma na yi waje da ita. Ba shi kenan ba. A wani sarkin. Gani ga shi ma, eh, uban yan soyayya. To mu mun ga love in Tokyo, eh, mun ga love in Tokyo bare kai. Ashe da ni ga na hangai uwar biki. A hajiya hanga wani hanga yawa ina ta bacci. Ashe yaron nan ni ga wai yan mata ake shigowa cikin gidan nan idan dare yayi. Kai jama'a. Shi ke nan ga gidan bakala, an kawo min gidan bakala. Ah! To duk dai ta kare, na kore su gaba ɗaya. Yanzu sabon zubi zan a cikin gidan nan. Sabon zubi zan yi kuma in ƙara kuɗin haya. Saboda gida ya yi siminti, ya yi kyau. Ba gidan ƙasa ba ne yanzu, ba irin da ba ce. Billahi ni na san zafin kuɗi na da na gina gidan nan. Ba inda ƙasa take a gidan nan. Kowa zai kwanta ya sha iska. Saboda haka yanzu sabon zubi zan duk mutumin duk irin sana'ar da mutum yake ni ban da ba. Yanzu in dai zai biya kuɗin haya a kan lokaci. Ƙarfe ya ga neman taimako. A kullum ya ba rabi na ci kuɗi ni rabi na biya ya aka yi min aikin gidan, rabi rabi nake biya. To da ta fara ta ƙare an mai rabi ne sata. Duk na kore su. Yanzu sabon zubi zan yi, bari in je in kai wa dillalai cikiya. Idan ana neman mai shiga haya a zo a kawo nan gidan in gan shi zo in biya kuɗi. Duk sana'a da take yi ban damu ba. Kansa kamar mu ɗaya. Duk sana'a da kowa ya dama ya wallahi. Ba abin da yi min zafi. Kai ma sha Allah gida ya kyau. Kawai ni rashin kunya da kazan ta ce hana kai.
Gidan haya,
Wallahi tallahi dan ba wani lafi da gidan.
gidan da bai zam na mallaka ne ba, gidan da kowa bai rufe sirri ne ba, gidan da mata ba maza kaɗai ne ba, gidan da yara ba na manya ne ɗai ba, gidan da rama ba gidan shiri ne ba, gidan da babu makullin rufe shi ku duba, gidan da ɗakuna masu yawa ku yi duba, ban ɗaki ɗaya ne cikinsa ba wai ba, gidan haya ba gidan fahari ne ba. Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan haya, gidan haya,
To, na kulla gidana. Kowa ya san inda dare ya masa. Inda kuka je ku je ku nemi wani gidan haya can ku gani, ku san idan nan gidan haya yana da rana ko bai da rana, ku san idan na yi muku halacci cewar kowa ya sakata ya huta, ya wala, ya wandaka, ya warisa a cikin gidan nan, za ku ga bambanci da duk inda za ku je ku yi haya a can. Ai duk faɗa da ake ganin ina da faɗa, Allah ina da sauƙi. Wallahi, amma ba a bambance aya da tsakuwa sai idan an tauna a baki.
Ku je gidan haya, zan ji labarin duk halin ku shiga a cikin sauran gidan haya da kama ba dai gidan nan ba, nan sabon zubi zan insha Allah. Dan bana tsoron kowa wallahi.
Gidan haya.
Aminiya. Ke da waye kuma? A'a. Aminiya. Sai ki shigo gida babu sallama babu komai, kuma ina tambaya ki ke da waye, kin yi min shiru.
Ta Alƙur'an tabdijan, kin san Allah iri na ce ake cewa dariyar maƙetaci. Allah, irinmu ne ake gaya wa dariyar maƙetaci, ni kenan.
O yanzu dariyar keta kenan kike yi ko? Eh?
Kamata? Kamata? Ni da na yawon duniya. Ni a duniyan nan ina ne ko ban shiga ba? Ƙasar da ban shiga ba sai dai a ƙirga ta kalilanci.
Aminiyata.
Ni ɗin nan da kika gani kwankwararriyar ƴan yawon duniya ce ni ɗin nan da kika gani.
Aminiyata.
Har za a layance mu?
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi. Ke da waye? In jin dai ba ke da mutanen gidan naki ba. Yan hayaki.
Yo zai wuce wa'yancan mana, zai wuce su ne?
Au.
Zai wuce su ne?
Menene ya faru kuma yanzu?
A hau me bai faru ba? A ba abin da bai faru ba da kika ganni a nan. Likimo kawai na yi haka irin kwanciyar maciji ɗin nan. Ne lum he na zo tab da kai sai in fito da kan sayan sara in fesa maka dafi. Tunda abin ya zama haka haka zan dinga yi jama'a yanzu.
Aminiyata. Dan Allah, dan Annabi, ni dai shawara ce nake baki. Dan Allah, dan Annabi, ki rinka zama da yan haya nan naki lafiya.
Daga zo ka ci arziki, daga ku zo ku ci arziki. Dan duk wanda i baka haya ka ci arzikinsa wallahi. In ana kwanciya kan kuɗin a kwanta akan kuɗin mana, ruwan sama ya mun mutum duka. Sai tun ƙaho ni ai na biya kuɗin haya na zaka kwana akan kuɗin ne?
Ni wallahi mamaki kike ban, aminiyata. Ke dai ba za ki ɗauki shawara ba. Yanzu ke da yan haya ki kullun ji kenan sai dai ku yi ta cacan baki. Eh?
Rena ni suka yi, samun dama suka yi.
Au.
Eh, da na fahimci abin reni ne, na kuma fahimci za a yi min wayo bayan wayon wani kiki ne. To su gaba ɗaya da yanzu na kore su gaba ɗayan su. Mai kankat na rufe gidan. Na kori kowa.
Aminiyata.
Me zan bari to?
Kin kori yan haya gidanki?
Ƙwarai, ƙannan uwata ne ko ƙannan ubana ne da ba zan kore su ba.
Gaskiya aminiyata baki kyauta ba wallahi. Wallahi gaskiya baki kyauta ba. Irin wannan ba shi da daɗi, kana zaune da mutum kuma ka ce ka kore shi.
In mutum ya ce ne da kai kai da shi, in mutum ya nuna bai da kai kai ma ka rabu da shi. Ai ba tare aka tsuguna aka haife mu da su ba. Kowa shi kaɗai zo. Haɗuwa ce ta duniya, haɗuwa ta bariki gidan haya.
Tabbija. Lallai aminiya.
Ni ina ganin na yi taimako, ni kuma za a taimake ni? Saboda ban da galihu ko ga hangai.
A'a, ni ban ce miki ba.
Eh, su da su nake ai.
Ni oho.
Eh, saboda sun ga hangai za su hange ni.
I to wannan ba maganan hangai bace ba, ai wannan magana ce ta gaskiya aminiya.
Au, sun faɗa, ai na ga alamun su, na ga takun su. Ni dai yanzu magana ta ƙare dai, na rufe gida ƙaran kaf yanzu. Na rufe. Zan yi gyaran Allah da in yi sabon zubi kuma shi kenan. Mafi sauƙi kenan.
Wasu ‘yan hayan zaki kuma zubawa aminiya?
Ayo kuma wani bar gida shi kaɗai ne. An na gyara gidan nan. Sabon zubi zan yi insha Allahu a cikin gidan nan, sabon zubin yan haya. Alƙur'an, ya kika san ka za ta yi kwai ta ƙyanƙyashe ‘ya'yanta su girma. Kowanne ya shiga duniya, haka ni ma nake yi. In zuba ‘yan hayar, kowanne ya gama iskancin da rashin mutuncinsa ya yi waje, in zuba sababbin zubi in ga su ma irin takunsu. In takun mu ya zo ɗaya mu zauna, in bai zo ɗaya ba su ma waje road in ji bature wasu su shigo. Bariki ce ba gayya ba ce, kowa da kafa sai hallara.
Gaskiya, gaskiya Gaskiya aminiya, ni kina cewa ina koma bayan yan haya, gaskiya ne ba bayan yan haya nake komawa ba, bayan ki nake, amma gaskiya aminiya baki da kirki wallahi.
To, Allahu akbar, a wani babin aka faɗa?
Wallahi baki da kirki.
A wani babin aka faɗa haka? Ni yanzu na kawo kuka, in na zo na kawo miki kuka sai in fahimci kamar duk sace min gwiwa kike yi. Sai ki sace ni. To kawai ni ina ga dai yanzu ma sai dai in bar abin da ke damuna a raina.
Au, ni ba za ki zo ki gaya mun ba?
To na faɗa kin goyi da bayan mutane, kin goyi da bayan bare. Dan ni ba bare bace a gunki. Ha?
Aminiya, ni za ki gaya wa bana goyon bayan ki?
Na'am.
Haba aminiya. Ai in kowa ma ya faɗa, ai ke bai kamata ki gaya mun haka ba. Ni shawara ce nake baki wacce za ta fitar da ki.
To, na gode. Thank you.